Shahararriyar kokowa nan da za a gudanarwa ta ƙasashen Afirka, yanzu haka 'yan kokowa sun shigo fili kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon. 'Yan kokowa dai sun haɗa da 'yan kokowa da dama wanda suka fito daga ƙasashen Afirka. Akwai 'yan kokowa ƙasar Benin, akwai 'yan kokowar ƙasar Mali, akwai 'yan Burkina Faso, akwai 'yan kokowar ƙasar Cote d'Ivoire, akwai 'yan kokowar ƙasar Benin. 'Yan kokowa ne dai shahararrun 'yan kokowa wadda aka zaƙulo a cikin ƙasashenmu na Afirka. Wannan kokowa ita ce karo na farko wadda aka ma suna Kokowa Tournoi International. Wannan kokowa ce ta ƙasashen Afirka gaba ɗaya, kowace ƙasa ta zaƙulo shahararren ɗan kokowa da take ji da shi. A yanzu haka dai ku ci gaba da bibiyan mu a wannan channel ta Nijar Labari TV. A yanzu za a fara wannan kokowa kuma za mu kawo muku cikakkiyar wannan kokowa a wannan channel ɗin tamu ta Nijar Labari TV. Don haka sai ku tsaya a shirye, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za ku same shi. Wannan kokowa yanzu haka ne ake gudanar da ita a ƙasar Cote d'Ivoire. An ɗora wannan kofin ne a ƙarƙashin shugaban ƙasar Cote d'Ivoire Alassane Ouattara. Bari mu samu ku cikakken bidiyo domin ku tabbatar da cewa wannan bidiyon yanzu yanzu ne ake ci gaba da ɗaukar shi, kuma waɗannan 'yan kokowa suna cikin fili, za a fara wannan kokowa a yanzu yanzu ne a ƙasar Cote d'Ivoire. A sha kallo lahiya. Ƙasar Nijar dai ta tura shahararrun 'yan kokowa ta guda biyu wanda suka haɗa da Aibo Hassan da Zakiru Zakari. Su ne 'yan kokowar da ƙasar Nijar ta tura domin su wakilce ta a wajen wannan kokowa ta ƙasashen Afirka wadda za a gudanarwa a ƙasar Cote d'Ivoire. Wannan kokowa dai tuni dai manya-manya suna sane da wannan kokowa, domin wa'annan da kuke gani kokowa ƙungiyar kokowa ta ƙasar Nijar ce ta wakilci wa'annan, ta tura su domin su wakilci ƙasar Nijar wajen gudanar da wannan kokowa wadda za a gudanar a ƙasar Cote d'Ivoire. Kamar da kuke ganin Aibo Hassan da Zakiru Zakari ga sunan sun shigo fili. Ku dai je ku kalli cikakken wannan bidiyon.
Beach Wrestling. Bourane Edi, Burkina Faso.
Ga Musa, ga Aibo, ga Zakiru, duka an haɗe.
Opposé à Burkina Faso. Arène Beach Wrestling.
Ai, ɗan Balkisa, ga kowa na ya haɗuwa, babba ƙarami, a babba ƙarami. Yanzu in ka gane sai ka aza ni ma na aika sai, amma ina, a ina, kawai da ala. Ai, ga shagon mu nan, shagona, ya ne, Idi Yaro, ko ya haɗu, Ahmadu ɗan Kadiri ga can haka. Yanzu nika, wanga yanzu nika bal.
An tura ka kai bayan wannan.
Wanga na manci sunan ka ba. A na manci sunan ka. Ai, a ba kai bara ba, wanga na ka
Kai sunan ka ne.
Ba samu a haka nan. Yayi, ga shagon iyo nan. Ban sha ba. Ga Salisu kenan, Salisu Jawuri. Yawa. A tawaye na. Ai, babu kama, a babu kama. To na yadda. To, ai mabiya harka kokowa ga muna mun fito. Insha Allah kenan a hito maximum ana nan ana shirye-shiryen kokowa. Kun ga sunan Musa, Zakiru, Aibo, ga kowa na ya haɗu. Sai ka jewa. Ya suna malami?
Sunana Adam.
Adamu. Awo, muna yawan ganin ka tare da maye mai 'yan kokowa mu na Nijar, surtout Zakiru da kuma Aibo Hassan gashi nan.
Gaskiya ne wannan, haka ne.
To ya menene alaƙar ka da su?
Alaƙa ta da su wannan mai tsawo ce, don saboda abokaina ne kuma aminai ne tun da jimawa.
Awo, to
haka muna tare.
To kama yanzu tsakanin Aibo da Zakiru, kwanan baya an samu mutane da sun kai ta hayya hayya, ashe kuma tare na ake, ko da yaushe suna tare. To menene sai da haka?
Eh to ai wannan su ne ke wahala kansu, hauka ce suke idan ba su san abin da a tsakanin su bane.
Gaskiya.
Ina wa'annan da ka sani biyun in ka ce shiga tsakanin su zaka yi kunya ce zaka yi. Yake tsakanin su ne wallahi sai Allah, saboda abokan juna ne wanda kasan ciki guda suke, to ba mai gane makan wani.
A ni na tabbata tun daga yanan dai ga sunan duk hilin ga ko duk inda ka diba tare na suke, kuma suna ta hudda su tsakanin su, ba ruwan su da wani abu, ba ruwan su kuma da ondi ondi da su supporter kai a kansu.
Haka ne, da ma yanzu su da kansu sai su ba kansu shawara, abokai masu yi wanda ke ganin sun iya raba su, ba su iya raba su, kenan su bar su kawai da sun ga kansu su ba kansu.
To wani fata za ka yi ma jaruman 'yan koko mu biyu A wagga kokowa da an ka zo ta international domin su hiddo sunan ƙasar mu na Niger?
Jaruman 'yan koko. Na'am.
Ni abin da nake fata gare su, Ubangiji Allah ya ba su sa'a da rabo, kuma Allah ya hauda su akan duk wanda sun kai rabo gashi.
Amin.
Kenan ina musu fata alheri 100%.
Amin.
Saboda waɗanda da ka sani amunnai na ne da hankali wanda ba wanda ya shiga da tsakanin mu. Dan haka kenan abin da kawai zan yi musu fata alheri, Allah ya ba mu sa'a da rabo, kuma Allah ya daga tutar ƙasar mu sama, Allah ya ba mu zaman lafiya da zaman lafiya a cikin ƙasar mu Nijar da dukkanin ƙasashen mu na Afirka gaba ɗaya.
Ya sunan malami?
To, kamar yadda kowa sani, ai wasan kenan.
Ai wasan na Maraɗi.
Gaskiya ne.
A to mun zo kokowa wagga, mun zo kallon ku a nan babban hili na Palais des Sports. Insha Allah, to wani kira kake masu supporter waɗanda sun ka zo domin kallon ku, kuma kuna nan tsaye yanzu?
Abin da zan ce wa supporter, abin da kamar yadda suka saba ne. Mun san da suna yi muna da haka, Ubangiji Allah ya taimake mu mu ceci ƙasar mu Nijar a cikin wanga hili na Palais des Sports cikin Cote d'Ivoire. Su ci gaba da yi muna addu'a, Allah ya taimake mu ya kama muna insha Allah. Mu in dai akan ƙasar mu ne Allah ya da sai dai abin da Allah ya yi. Yawwa, muna tsaye akan ƙasar mu.
To insha To na ga ka ga abokinka kuma Zakiro, bayan kuma gare zo sai mu ga mutane suna ta kowa ai da Zakiro, ga yadda suke, ga yadda suke, ga yadda suke. To ya hankali.
Yanzu ka ga yadda muke ai.
A ni na gani, to sun so son su gani.
Za ga mutum ne, mutane ne wanda ba su san me ma za su ce wa za a cewa. Mu yan kokowa sai dai a ga mu kawai mu kashe kan mu a cikin hili, amma tare da ga mun koma gehe ba ma ka sanin mu bai tsakanin mu, amma sai wasu sai ta dumu ma ka abun da ba su sani ba, su yi ta yaɗa suna waɗa an yi kara an yi ice shi, kuma ba haka ne ba. Mu abun da muke so ko gobe da inda so ga mun tahi su kasance masu yi muna addu'a. Kowa yana da masoyan shi, Zakir na da masoyan shi, ni na da rawa, kowa Isaka na nashi, kowa ya yi ma masoyan shi fata alkhairi. Ubangiji Allah ya hiddo shi lahiya, ya ba sa aka abin da ya nema. Bai kamata ba a zo kuna so ku haddasa gaba tsakanin mu yan wasa, kuma mu duka yan Nijar ne gaba ɗaya. Sai aka ce Nijar an zama uwa ɗaya uba ɗaya kenan. Kenan abin da za mu yi, mu fatan Ubangiji Allah ya taimake mu ya kare mu na ƙasar mu Nijar gaba ɗaya.
To Zakiru, min zaka ce akan supporter ɗinku da suke suna yawan maganganu akan ka tsakaninka da amininka shi Aibo Hassan kenan?
To ka san mutane, shi sport duk da aka ce an haɗa wani da wani, ka san wannan abin sai an same shi. Kowa na da nashi mutane, kuma kowane irin mutum da tashi fahimta.
Gaskiya bare.
To ka san mutum ya gani shi kama leader, kamar ɗan koko shi da wani ɗan kokowa suna kama lokaci ya zo guda ana jayayya, kaga dole wannan sai an same shi duka sport na duniya haka nan. Dan tule ka sai dai mu ce kuma mutane su gane duka dai tafiya guda ta wannan abu ne na sport wanda ba za a iya hana shi ba. Sai kuma mutane dai su gane ai za su samu zukatu ruwan sanyi.
To wani fata kake ma waɗanda sun ka to kallon ku?